To madalla, sannan ku abokanan aiki, barkanmu da sake kasancewa da ku. Baby Nice ke tare da ku, kuma za mu dora a inda muka tsaya. Kamar yadda masu sauraro suna biye da mu, a madadin su da abokanan aiki mu ne maka lale marhaba.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata mun ji matakin da ka yanke na cewa to injin ma an daina kunnawa, wanda kake tunanin ko injin ne yake sa ake wannan dabdala ake taruwa.
Gaskiya ne, da aka daina kunna inji kuma to sai masifar ta fita da. To me masifar ta fita da? Da gidana ake taruwa.
Ba haske. Eh.
To da na daina kunna inji sai da kuma ita take tafiya gidajensu.
To.
To ai kin ga wata masifa kenan, da a gida yauwa, da a gidana ake taruwa, da na daina kunna inji ta koma gidansu.
Wata sabuwa ke. Ita kuma ita ke bin.
Eh, sai a koma gidan wata makociya, nan kuma ake taruwa.
Akwai inji ita a gida?
Babu inji, ita mijinta matafiyi ne.
To.
Da haka zai iya kwana 30 40 baya gani.
Baya nan.
Da haka su a nan gidan duk yarinyar da za ta yi gudun makaranta ita kuma gidanta.
Na. Eh.
Duk wacce ba za ta je makaranta ba an ta sa nufin to ta taho gidan. Za ki ga an tara 'yan mata a gidan, an yi kuɗi kuɗi, sai a je a siyo fulawa. Sai a zo a soya wainar fulawa, a nan za ki wuni ki ci ki sha ki kwanta har sai lokacin da aka tashi daga makaranta.
Ai wainar daga makaranta.
Sannan sai ki gidan waccan sai ki fito ki tafi.
Ita kuma gidan waccan. Eh.
Da haka ta yadda aka yi na gane nan ne dandalin su, shi kuma wata rana na ce mata na tafi kasuwa. To ina fita sai na fita gidanmu. Ina zuwa gida sai baban ya ce min a'a, in ɗauke shi zan kai shi gidan yayansa zai je zumunci.
Mm.
To yayan ya rasu daman yakan je matan yayansa su gaisa su waye. Da haka da muka je gidan yayan nasa ba mu dawo da wuri ba gaskiya har sai muka wajen 12 na rana.
Na rana.
Da muka dawo kawai sai na ce kai, ba zan tafi kasuwa yanzu direct ba. Bara in koma gidana tun da dai ba mu da nisa.
Ka ɗan ci abincin rana.
Yawwa, in ci dan wani abin in ya so ko ma ba wannan ba, kawai abin da nake sa in dawo a dafa min wani abin kawai in ci shaf shaf na tafi kasuwa, ban tafi da yunwa ba.
Eh. Mm.
Haba malam, ina dawowa sai gida ya ce ba ya ka ga matar gida ba.
Ba ta nan.
Na zo na da gidana a kulle. Gida a kulle, sai na ce to ina ga gidansu ta tafi.
Mm.
Sai na tafi gidansu ba nisa.
Ba nisa daga nan? Mm.
Da haka ina zuwa gidansu sai aka ce min bata zo ba.
Nan ma.
Sai na ce to ina ga gidan yayarta ta tafi. To gidan yayarta ma ba nisa.
Kai ta biye biye ne.
Shi ma sai na je gidan yayarta ta sai aka ce nan ma bata zo ba.
A'a.
Sai na ce to, sai na kira lamban wayanta a kashe. Na shiga duk inda nake expecting din zan je za ta tana nan.
Za ka ganta. Mm.
Na je duk bata nan. Ha'a, sai na dawo na ɗauki ƙaninta na ce wane gida ka san tana zuwa?
Mm.
Sai ya ce min mu je. Duk gidan da shi ma ya san tana zuwa ko ƴan uwansu ko waye ya je. Sai yake gaya min cewa to ai jiya ma ta zo gida, don haka ba lalle yau ta zo gida ba.
Ba ta nan.
Ni kuma kin ga ma bata gaya min ma ta je gidansu ba.
Ta je gida ba.
Sai ce ai jiya a gida ta wuni, don haka ba lalle ta ƙara dawowa yau ba.
Ka samu wani bayanai.
Na samu wani point ɗin da na je gidan iyayarta, sai iyayarta ta ce ai shekaran jiya ta zo a nan ta wuni, amma gaskiya yau bata zo ba, lafiya ake neman ta.
Eh.
Sai na ce a ba kuma ya lafiya.
Wannan duk biye biyen baka san da su ba.
Duk ban san ana yin su ba. Sai na dawo sai na zo na kafe mashin a lokacin, sai na nemi guri na zauna, na ce ma ga ta inda za ta fito.
Ka kasa ka tsare, ka raka.
Eh, muna zaune muna jiran ma ga ta inda za ta fito, sai ga ta nan ta fito daga wannan gidan. Wani yaro ne ya ganni a zaune sai ya shiga gidan a guje. Baban wane ya dawo.
Lokacin kun haihu ne?
Mun haihu, muna da ɗa namiji guda ɗaya.
Eh. Eh.
Baban wane ya dawo. Baban wane ya dawo, eh. Sai ga ta nan ta ɗauko shi ta fito.
To.
Yanzu nan ka ga na shiga gidan nan.
Duk wannan zirga-zirgar da kai, ta ce yanzu nan.
Eh. Na ce yanzu nan kika shiga gidan nan? Eh, ce fa nema na je zan yi. Na ce ai tun ina gida mai kayan miya ya kawo aka siya. Mai ruwa na fita nema, to shine na dawo na shiga, na ce ai mai ruwan mu kafin in tashi daga bacci ma mai ruwa ya zuba ruwa. Kawai ban ce mata ina kika je ba, kawai da ta faɗi haka ce fa ne ta je mai ruwa din, na ce duk ina gida aka yi, sai ta yi shiru. Kawai na shiga cikin gida na yi alola, kawai na fasa ma na ɗauki mashin ɗina na tafi kasuwa. Da na dawo da daddare na ci abinci na komai, sai na ce mata ina kika je?
Da daddare. Mm.
Sai ta yi shiru. Ba za ki gaya min inda kika je ba?
Mm.
Sai ta yi shiru ba ta gaya min ba. Sai ta ce to shi kenan. Na yi shiru da washe gari da safe da muka tashi sai na ce to je ki gidanku. Ta ce in tafi gida? Na ce eh, je ki gidanku ki ce musu zan zo. Ta ce to. Ta goyi ɗanta kwa ta ɗauki yana inda ta tafi gida. Bayan na dawo wajen ƙarfe 5 sai yayan ta ya kira ni.
Mm.
Ya ce min an ce wance ta zo gida, ka ce ta zo za ka zo. Shine na ce eh, in na dawo zan biyo. Haka aka yi, bayan na yi sallar isha na zo. Na ce dalili kuwa abin da ya sa na ce ta zo gida Ban san inda take zuwa ba, ba na zargin ta ko yawon banza take, amma dai ban san ina take zuwa ba.
Mm.
Zaman da nake ma tana yawo.
Tana fita. Mm.
Sai suka yi mata faɗa sosai. Yayanta a gaba na nuna kamar zai wani ɗinta, na ce a ba duka ba, abu ne na duka ba, kawai dai abu ne a ja hankalinta a ja mata kunne, ba na su.
Ai, daina siya. Mm.
Suka ce to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na ce na tafi. Ga mu kullum gida na miƙa mata. Na ce ni yanzu zan tafi gidan kallon bal, in na gama na dawo gida. Ai da na dawo gida, wai kawai yarinyar ne sai ta kalle ni ta ce mun wallahi tun da ka kai ƙara ta gidanmu daga yanzu ba ɗan ƙafa tsakanina da kai.
To.
Ta ce eh? Ta ce ba ɗan ƙafa tsakanina da ke. Sai ya ce to shikenan za mu gani ba ɗan ƙafa tsakanina da ke. Ni kuma Allah ya mun wani hali. Gaskiya na yadda zan iya haƙuri da abin da kike.
Mm.
Amma ita abin da ba zan iya haƙuri da abin da kike, amma mu zauna mu tattauna abin, matsalar da ta sa muka yi hakan ya za a yi mu gyara ta.
Mm.
To ita kuma abin da ta tsana a duniya shine a tattauna abin da ta yi na matsala.
Haka ne. Abin da sai.
Yawwa eh, to don haka ni kuma idan ta yi min abu na matsala, tunda dai ba ta so a tattauna, to sai in nemo meye ba ta so sai in rama da shi.
Ba ta so a taso da shi. Eh. Sai karama.
Eh, in na ga dama na san tana son ai abinci da nama ko wannan, sai in ki ba da kuɗin nama.
Eh.
Da safe ba ta shan shayi empty, ni kuma ba na sha da madara.
To.
Da haka ina siyan madara a gidana amma ni ba na sha. To in ta yi haka sai in ki siyo madara.
Eh. Sai ku sha empty ɗin.
In ba za ta sha empty ba ta bashi.
Ta haƙura eh. Wani abu dai na ƙuntatawa ita ma.
Duk abin da na san yauwa na social welfare ne a gidana sai in daina yin shi.
Eh.
Sai na yi hukunci da wannan abin. Ita kuma akan taimaka abu yanzu ta ce maka wane ya haƙuri, to sai an yi kwana 3 nan ko 4 ko sati ɗaya.
Ya haƙura. An ja dogon.
To ran da za ta baka haƙuri ba zuwa ta ce maka wane ya haƙuri ba, kawai in ka fita kasuwa ta ɗebo wankin ka sai taimaka.
Eh.
To in dai zo tara an mun wanki,
Ko an yi to an shirya.
to in dai aka yi maka wanki to an baka haƙuri kenan kawai sai ka gane.
To kai ka ce kai kana morewa har wanki ake ma.
To wanki ina da kuɗin da zan iya bayarwa wanki.
A'a to kuma dai amma an kyautata.
Da nata da nawa da na ɗana nake tattara mai wanki ya zo ya yi in biya shi.
Eh, amma dan Allah kana jin daɗi kuma ka jin ka tara tayi.
Za ka ji daɗi mana, an haƙala duk wanda ya kyautata ma za ka ji daɗi.
To ai shi ɗin ne.
To sannan kuma ni duk abin da ta yi min zan ce mata na gode, zan yaba mata.
Mm. Haka.
Ita kuma abin da bata iya ba kenan, bata iya godiya ba.
In kai mata abu?
Ita kawai tana ganin dole ce ta sa a yi mata.
Ya zama dole sai an yi.
Saboda za mu zo gaba da zaki gane ban fahimci haka ba sai da wannan matsalar ta faru tsakanin na da ita.
Eh.
Ta haka ana ta tafiya a haka dai, yau da daɗi gobe ba daɗi. Kawai wata rana problem ɗin da na ƙara kusan ni ne na shigo da shi cikin gidan ne ko kuma abin da take ne halinta ne ya shigo da abin dai, to masu sauraro su ne za su yi wannan hukuncin alƙalanci.
Alƙalanci.
Zan je, za mu je ni da abokina wajen wani abokinmu, za mu kai mai ziyara.
Mm.
Mun fito bakin titi kawai sai ya ga wata, sai yake ta mata magana, yana ta mata magana ta ƙi kula shi.
Mm.
Sai nake cewa sai ya dawo, ina tsaye a bakin titi ina jiran sai ya dawo. Sai nake cewa ya ka karɓo namban ne? Sai ce ai ta ma ƙi kula ni wallahi.
Mm.
Nace ta ƙi kula ka? Nace kai kana da matsala wallahi, bara a karɓo maka nambar. Sai ya ce
Eh, kai ne ɗan karɓo lamba.
to ina zuwa ka. Nace awa bayan Allah kaza kaza, ina fara mata magana sai ta yi respond.
Eh.
Muna wannan muka kawai sai ta bani namban waya, tana bani namban wayanta. Sai ya ce okay to shikenan zan kira ki, a ina ki?
Eh.
Sai ta yi mana ƙarya ta ce ayi a can nesa take dai, ta gaya mana wani gari.
Mm.
Sai na ce a da ganin ke ba ƴar garin nan bace ba, ba ƴar garin bace ba kawai dai. Ta ce to shikenan dai sami magana. Muna dawa sai ce ya an baka nambar? Sai na ce eh mana an ban namba, ni ma an karɓi tawa. A kamar ya?
Mm.
Sai na ce a to ai tawa aka karɓa ba taka ba, kaga na ji ka kasuwa.
Kaga?
Okay, na hada dariya shikenan. Wallahi Allah mun manta kwana 2 kawai sai ga kiran waya. Sai na daga, ta ce mun wance ce? Na ce wace wance?
Ta.
Wance dai, wace wance? A ka manta? Na ce wallahi na manta. Wacce muka haɗu a waje kaza aka je kaza.
Da yake zancen.
Sai na ce oh ho ya haƙuri. Ai na kira na kira ban samu namban ba.
Kaɗan mata dai ɗan salo.
Sai ta ce a ba wani nan. To yanzu ya za idan Allah ka zo mu haɗu ina son mai magana da kai. Sai na ce to shikenan, ta kwatanta min inda take. Sai na ɗauki wannan abokin sai muka je. Da muka je muka gama hira muka bayan mun rabu da ita sai ta kira na waya take ce min ni fa ba wannan abokin naka nake so ka haɗa da shi ba, ni da kai nake wannan ɗina kaza kaza kaza, dan haka ka ƙara zuwa min da shi ma kan ma ƙara wannan. Na ce to gaskiya ni kuma ban gaya mata ina da aure ba.
A lokacin?
Eh, ai saboda kallon da ta yi min ne da kayan da suke jikina bai nuna cewa ina da aure ba ko kuma amma ina da ɗa.
Eh. Irin ta yi ganka shar kamar saurayi.
Yau ta ganye shar kamar saurayi da haka ne kawai.
Mm.
Shikenan aka tafi a haka muke ta wannan da ita. Sai na fada na ga kamar soyayya ta da gaske take. Sai nake ce mata gaskiya ni fa gidanmu ba za a bari in yi aure yanzu ba.
Eh.
Kamar yaya yanzu kamar ka ba za a baka? Na ce a gidanmu karatu nake yi, ba za a ban nan aure ba. Ta ce to shikenan, ni ai ka gani marainiya ce, babata ta rasu, dan haka ni dai wallahi in dai zaka aure ni koyaushe ne zan jira ka.
Mm.
Na ce kai, gaskiya dai kake jira ni, ni gidanmu muna da matsala.
To.
Ina ta goce goce da yarinyar nan da ta yadda dai da abin da nake gaya mata dai, ana ta zaman tare a haka.
Mm. Mm.
In na je wajen ta zance, idan za mu rabu sai in ce mata to ni fa in na zo ina zuwa ƙofar gidana zan ce mata to ke ni fa na gama abin da nake, zan kwanta, zan kashe wayana.
Mm.
Sai ta ce to shikenan, sai da safe, sai da safe. Muna yin sallama, ba zan kashe wayata ba. To na san ba za ta ƙara kira na ba. Da haka in na shigo gida na gama abin da zan yi, ba san ba ni da haufi akan wannan, kuma dai still ba na sa waya ta code, ba na sa wannan.
Eh.
To na ɗauka matata ta daina wannan ɗabi'ar ta wannan, saboda har ƙararta na taɓa kaiwa, na manta ban faɗa ba, akan binciken wayata.
Ta shiryu. Mm. Mm.
To ba na mantawa, ana haka ana haka, sai yarinyar nan na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen da muke. Sai na same ya ce kawai zan same ta finally.
Ka gaya.
Kawai in ce yarinyar nan ke ni fa ina da aure, ina da mata, ina da waye, dan haka kawai maganar soyayya dai tsakanina da ke babu ita. In mutunci za a ci gaba da yi da wannan kawai dai a ci gaba.
Mm.
Kawai na ƙudura haka a niyata, kawai na tafi na mata waya. Ta ce mun ai bata nan ma, ta je gidan yayarta, amma ga ta nan za ta dawo. Sai na ce to shikenan ma, gashi nan zan zo, ba layin ku zan zo ba, zan zo guri kaza, in kin sauka a mota mu haɗu a nan.
Mm.
Ina so za mu yi magana da ke. Ta ce to ashe ni ma ita ma bata gaya min ba akwai wanda yake son ta zai aure ta.
To.
Ana ta'arta da ita akan cewa ta ƙi yadda suna soyayya, gani na kuma yasa ta ƙi yadda da shi, ta ɓoye wa ƴan gidansu, kuma ƴan gidansu an rasa waye shi ma wannan.
Eh. Ta iya da kai eh. Eh.
Da haka muna ta wannan ɓoye-ɓoyen da gani ita ma da na zo sai ta ina ce ita ce rama akwai abin da nake so in gaya maka. Ta ɗauko min wani ɗan abu na engagement ɗinta. Ta ce kaga wannan engage ɗina ne da wani kaji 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 kaji, amma wallahi artabin da ake ba na son shi.
Mm. Mm.
Saboda kaji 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 yana shaye shaye yana waye, ta faɗi da irin munanan halayen da gaskiya bai kamata a ce namijin da yake wannan abin ba ka ɗauki ƴarka ka bashi ba. Ta gaya min a hakan ma suna soyayya ma ya taɓa dukanta.
Duka.
Ya taɓa dukanta, ina kuma da ya aure ta.
Ka ina.
Amma saboda babarta ba ta raye, soyayyanta yana ba su kuɗi, da haka su wannan abin suke so.
Mm.
Shine kaji dalilin da kai kuma kana bani shawara kana waye kana waye. Nace to shikenan. Kin gama faɗan nagi, nace to ni ma ki saurari nawa. Nace mata gaskiya bara an gaya miki tsakani da Allah ina da aure.
To.
Kana da aure? Nace na ɗauko wayata na buɗe mata nace kin ga wannan to ɗana ne.
Eh.
Wannan kuma matata ce. Ai ina gaya mata aka yarinyar nan ta faɗi.
To ya kai da ita?
Wayyo Allah na, ni kaɗai ne daga ni sai ita a layin mutane, kawai yarinyar nan ta faɗi.
Ta zube ƙasa. To kai me yasa da ta gaya maka baka zube ba?
Inna lillahi wa inna.
Ko da ke daman kai ganganci.
To yo ni gangance, amma ita ban san haka abin na yake da gaske ba. Tana faɗuwa yarinyar nan, na tashi a guje kamar zan fita daga layin, kuma yau ta ce min to in ka taba ka bata a nan fa ai wata matsala ce daban.
Mm.
Na dawo kawai, ina dawowa sai na ga wani shago a buɗe kusan a ƙarshen layin yake. Sai na shiga cikin shago a guje, dan Allah taimaka min da ruwa malam. Kawai na ba na zo na yayyafa wa yarinyar na ruwa, tana tashi.
Suman masoya.
Kawai sai ta fara ka cuce ni, waye kaza kaza kaza, ka yaudare ni, ta fara irin dai maganganu ba any how dai a kaina cewa ya zan gaya mata ina da aure, waye kaza kaza kaza, in ƙarya nake mata.
To yanzu kai da kana da aure da mai duka ne da mai shaye-shaye.
To ai shine ban sani ba, take cewa kawai daga yanzu kawai in fita daga sabgarta, saboda a hirar da muke da ita gaskiya tana nuna min yadda take jin tsoron mace namiji mai aure, ita ba za ta taɓa auren ma namijin da yake da mata ba.
Eh, ke kuma duka bita aka kana ci.
Ne bi ta haka.
Kana cewa kaza kaza.
Ina ta nuna mata bayan da aure saboda irin yadda nake ɗabi'an, yadda nake mu'amalantar ta, ba za ka taɓa cewa ina da aure ba gaskiya.
Kai kai. Mm. Amma ita misali kai kana son ta ɗin? Da take ta wannan abubuwan ko kuma dai kawai biye ta kai.
A lokacin gaskiya ba na son ta, biye ta ne.
To me yasa ka biye ta?
Yauwa irin abin nan ne na abokin shawara aboki da ya ce ai duk mutumin da ya ce na son ka gaskiya kar ka ce ba ka san
Eh. To ina wancan wanda ya fara cewa yana son ta?
shi. Ai shi ya ma fi ni gangan. Gara ma ni.
Gara kai a haka?
Wallahi saboda ni ai dalilin ma saboda na san wasansa shine ma dalilin da yasa na yi wannan ɗinta.
Eh. Eh. Ba me yi ba ne shi ma.
Ba mai ba ne kwata-kwata, ƙarya yake. ‘Yan matansa sun fi guda Nawa?
Kai kuma gaskiya ka je?
To ai ni a cikin abokan zan iya cewa dama ba wai yaban kaina nake ba, dama dama ni dan ni ƴan matan ba su irin ya wuce ƴan yatsu ba.
Eh. Eh.
Amma shi yanzu in ka bashi paper da littafi kace rubuta ƴan matansa bai isa ba.
Bai isa ba.
Eh, to wannan abin ne yasa na biye mata. To amma ni ban ɗauka abin ya kai haka ba, kuma ƙwarin gwiwar da na samu na gaya mata haka da ta gaya min ita ma ga halin da take ciki.
Eh.
Sai na ce ai to ke shikenan ma ki je ki aure shi.
Ta kwana gidan sarki.
Waye kaza da kin ga mutum haka ma ai da ni ban ma wannan ba. Ta ce ai ta Allah ya kashe ta ba ta aure shi ba. Ai ko yarinyar nan muna gama haka ta ce to ko in rabu da ita. Ka in ƙara kula ta, in fita daga sabgarta, hanyar da ta bi ma kan in ƙara bi. Na ce to shikenan na yarda.
Dama kai tun da gangan ne.
Dama haka nake so. Kawai na ce mata to shikenan na gode na yarda.
Inna lillahi.
Wallahi kawai sai ta yi haka ne haka.
Kai ma kai can.
Na tafi ina murna ina annishuwar cewa Allah ya taimake ni na tsallake rijiya da baya.
Allah ya taimake ka. Ka tsallake yankin saraɗin.
Na tsallake wannan siraɗin. Wallahi ashe wata masifa Allah ya tsallakar da ni. Kawai bayan mun rabu da yarinyar nan tana ta bi tana ta bi, ni ba hanyar ta na bi ba. Lillahi wa rasuli hanyar da na bi daban. Na je gidanmu na gama abin da zan yi.
Eh.
Na taho zan zo in tafi gidana.
Eh.
Na zo na sai lemo, na sai ruwa, na sai biredi. Wallahi ina zuwa ƙofar gidana sai na tadda yarinyar nan a zaune.
Wani gidan naka?
Gidan da matata take, kuma wallahi ban bata san ina ne gidana ba. Kaga kin ga bata san ma ina da aure ba.
Am. Eh. To ya aka ta zo?
Kuma ita abin da take nema location ɗin da za ta sha abin da ta siyo ta sha ta mutu shi take nema.
Eh. Sai ta bata ta.
To bata san kuma nan ne gidana ba.
Eh.
Dan haka location ɗin sai bata nan ya fi mata sirri saboda lungun gidan in ban kunna generator ba lungun yana da duhu. Yana fita hanya ce amma
To kai yanzu duk waɗanda dai suke so kake so dai sai sun sha wani abin hankalin su zai kwanta.
ai ba a sha ba tukunna. Ina gaya miki kawai na taho da wayata a hannu ina ɗan danne danne zan shiga gida, ina taka simintin gidana na ga mace a zaune a nan har na yi gaba sai na kai wannan kalar hijabin duk yanda aka yi ɗazu na ga kalar hijabin nan ko wannan atamfar kawai sai na waigo, ina waigowa kawai sai na an yi haka an maida hannu baya ha kawai na kalle ta na ajiye ina jingine leda ta a gaba sai na ce wance me kike a nan?
Eh. Eh. Ajiye leda.
Kawai sai na ga ashe tana cikin yanayin kuka ne. Na ce me kike ɓoyewa? Sai ta shiru ta ce ba komai. Sai na ce ƙarya ne, fito da abin da ke ɓoyewa. Wallahi Allah ina haskawa abin da na gani shinkafa bera fiya fiya ta zuba su a cikin lemo fanta ya ƙaramar jarka ta girgiza sun gama haɗuwa.
Eh. Za ta sha. Kuma ta mutu a ƙofar gidanka.
Kawai sai take cewa ita da wannan rayuwar da ta tsinci kanta wallahi gara ta sha guba ta mutu, ta haƙura da rayuwa.
Kaddara ko ganganci. Kuma gashi in ta sha ƙofar gidanka za a yi mutuwar.
A ƙofar gidana ta sha, inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ne nake tambaye ta kaddara ko ganganci.
To kaddara ce wannan. In dai ta fita a ƙofar gidana kaddara ce don ban da kawo ta ba. Ita kuma tana ganin location ɗin da ya mata ne ta kawo ta yau ya mata daidai nan ta zo nan za ta sha abin nan ta mutu.
Soyayya kace ta ƙawata. Yi mata daidai da wannan gurin.
Ai ina gani na ƙwace abin nan.
To.
To evidence sai na haska sai na ga abin kwasan shinkafa ɓeran kwalba fiya fiyan da wannan kawai sai na ɗauki abin nan sai na kama hannunta. Ni ce mata dan girman Allah ki taimaka min ki rufa min asiri kar ki kashe kanki.
To.
Ta ce ai ko bata kashe kanta yanzu a nan ba wallahi Allah yau ba ta kwana a duniyan nan ba sai ta mutu.
Eh. Ke ke ke. Mm.
Na ce sai kin mutu? Ta ce eh. Sai hankali na ya tashi da ganin wannan. Ina ganin haka na san hankali na ya tashi kawai sai na ce to ba zan bar yarinyar nan haka ba. Yau duk ɓoye-ɓoyen da ake cewa danginta ko ƴan uwanta ba su san ni ba to dole in yadda su san ni. Da haka sai na ce mu tafi gidanku. Sai ta ce a'a ai ita ma daman ana so a san wane ne wanda ya tarwatsa ya hana ta amince da ta auri wannan wanda ƴan uwanta suke so ɗin nan. Ta haka kawai sai na ce to mu je ko ma me da yau a yi ta ƙari inda ki je ki mutu a zo a kama ni ko a ce na kashe ki gara ki mutu a hannun ƴan uwanki da iyayen naki.
Mm. Eh.
Kawai muka tafi.
Kai jihadin wancan gurin.
Eh, muka tafi. Ina zuwa ta ce a'a ai ba zan shiga layin su ba. Ita ma ba ta so in wannan kawai in tafiya ta. Sai na ce mata to shikenan na juya ne a zuwan na ce mata na tafi. Sai na koma can ƙarshen layin na tsaya da za ta shiga gidan sai na ga ba ta shiga gidansu bai ta shiga maƙotansu. Tana shiga maƙotansu sai na tafi tana da ƙanwaye na ji na kira ƙanwarta. Sai to da ƙanwar ta san ni dama. Sai ta ce na ce ina wance? Ta ce ba ta gida. Sai na ce tana gidan can je ki gani me take yi. Sai ta yi ta gani ta ce a ta je ta gani ta kwanta ne a gidan. Sai na ce oke. Lokacin fa wajen ƙarfe 10 na dare.
Mm.
Wallahi ban bar ƙofar gidan nan ba sai ƙarfe 11 na dare. Na bar ƙofar gidan. Na dawo gidan mata take cewa lafiya yau na ka daɗe. Na ce wallahi lafiya. Kawai ba wannan shikenan. A zauna a falo ta ce ita bacci take ni ce je ki kwanta ni ba na jin bacci.
To.
Masu sauraro, lokaci ya cin mana, sai dai a shiri na gaba idan Allah ya sa damu da alkhairi. Ibn Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.